أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana da muke tarayya da ku a cikin wannan majalisi, ina mana gaisuwa irin na addinin Musulunci da fatan mun waye gari lafiya. Kamar yadda aka ga wannan bidiyo, wani ɗaya daga cikin malamanmu na ƙasar nan, Sheikh Abdullah Gadon Ƙaya, yadda yake ba da haƙuri da kuma janye maganin da ya na farko akan wai Bauchi an haɗu daga jihohin Arewa gaba ɗaya, an haɗu a Bauchi a wani hotel ana auren jinsi, ana maɗigo, ana luwaɗi, har da masu HIV an babba su kondom suna saduwa da juna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin da aka tura min wancan audio na farko, ina ganin ban mu turo a wannan majalisin ba. Ni na ƙaryata zancen daga jin maganansa, na tabbatar ƙarya ne. Ba inda za a yi muna cikin jihar Bauchi a yi wannan abun ba mu da labari, ba zai taɓa yiwa ba. Wani wanda yake Kano ya faɗa abin da yake faruwa a Bauchi. Kuma abin da zai baka mamaki shine ya dinga rantsuwa akan wannan magana, yana rantsuwa cewa wallahi tallahi an gaya masa a wani hotel, har ya faɗi kuɗin da aka kama hotel ɗin. Amma a maganarsa bai kira sunan hotel ɗin ba, bai kira mutumin da ya gaya masa ba, wanda ya kamata ya faɗi mutumin da ya gaya masa kuma ya kira sunan hotel ɗin. Kaga bai tabbatar, bai bincike ba, sai ya yaɗa. To wannan na daga cikin babban kuskuren malamai. Idan aka ba ku labari, kafin kai ka je ka shiga midiya ka yaɗa, ka yi bincike. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala fatasbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya kuna kuka imani, an zo muku da bayani ku yi bincike, kar ku yaɗa abin da za ku zo daga baya kuna nadama. Shi bai yi bincike ba, ya ɗoro akan san ransa, akan son zuciyansa, akan abin da ya ga dama kawai. Bai ma faɗi wa ya gaya mai ba, bai faɗi hotel ɗin ba. Haka yi magana na kusan in ce rashin ilimi a matsayinsa na malami. Ƙarshe yanzu gashi ya zo ya tabbatar ƙarya ne, ya zo ya warware kansa da kansa. To kaga ko babu komi da ai an ji kunya. Don haka malamai ku ji tsoron Allah, malamai su ji tsoron Allah, malamai su ji tsoron Allah. Kar dan a ce maka malami shikenan ka ɗauki wani magana ka yi ta zafi, ka yi ta zafi akan abin da ba haka ba, sannan ka zo ƙara tabbatarwa. Wannan ƙaryata kansa da ya biyo bayan gayyatansa da aka yi a jihar Bauchi ne, ya zo ya nuna hotel ɗin, ya kuma nuna inda aka yi auren jinsi. Musamman aka ba shi takarda aka gayyace shi. Yawa, domin ya ɓaci jihar Bauchi, kuma ya ɓaci 'yan jihar Bauchi, kuma ya faɗa abin da bai da ilimi a kai. Kuma Allah yana faɗa: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ulaika anhu kana mas'ula." Kar ka faɗa abin da baka da ilimi. Da ji da gani da hankali duk Allah zai tambaye ka. To a matsayinsa na malami, abin kunya ne a ce ya irin wannan kuskure, a kira ka a waya a gaya ma ƙarya, baka yi bincike ba, ka yaɗa ƙarya, ka yaɗa sharri. Yanzu ka zo kuma ka nuna abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne, ka janye kana ba da haƙuri. Kaga bai aiki da ilimi ba. Don haka mu kiyaye, malamai mu ji tsoron Allah. In an kawo mana labari, mu yi bincike, mu yi binciken kwakwaf, mu tabbatar kafin mu yaɗa. Domin yaɗa sharri sharri ne, shi kansa yaɗa sharri sharri ne, yaɗa laifi laifi ne. So abin da ya yaɗa, ya yaɗa laifi har wurin Ubangiji. Amma tun da ya tuba, insha Allah an yafe masa, Allah ma zai yafe masa. Amma ya zama mana izina da ni da ke da kai da koma waye, in an baka labari kai bincike, ko a zamantakewan aure, ko kawa da kawa, ko aboki da aboki, ko makwabci da makwabci. Duk sanda aka zo aka baka labari cewa wane ya ce kaza, kar ka yadda sai ka yi bincike. Kar ki yadda sai kin yi bincike. Muddin zaka ginu akan labarin da aka baka ko aka baki ba bincike, wallahi mutum zai yi nadama. Yanzu gashi shi yayi nadama, ko ya faɗa da baki yayi nadama, ko bai faɗa ba a cikin zuciyar shi yayi nadama. Kuma na tabbatar bai ji daɗi ba, kuma ya ji kunya saboda ya yaɗa abin da ba gaskiya ba. Don haka Allah ya taimaka, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu gaba ɗaya, Allah ya tsare mana imanin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wato na gama tanada muku komai, kuma ina da 100% guarantee na safety ɗinku.
To amma
Dakata, dakata! Ba a dakatar da tuku idan yana magana, musamman akan hidima da ya shafi nata transaction.
Ok, ci gaba.
Good. Kun ga, idan kuka karɓi key ɗin guest house ɗin, kuka man transfer, washe gari da sassafe zan zo in kwashe ku, sai mu fantama jeji. Na fatan kun gane.
A to, yanzu zan yi magana?
Eh, musamman idan ya shafi hidima na payment.
To kai ma tukunna.
To, na jin ka.
Amma tour ɗin nan ba an ce illegal tour ba ne?
Ah, kai baka ji me ka faɗa ba ne? Illegal tour. Ai dajin nan ya haɗa da dajin Yankari. So ko da an kama mu ma, za mu iya cewa hanya ne ta ɓatar da mu muka samu kanmu a wurin.
Ali, amma kana ganin su Hani za su yadda kuwa?
Eh to, ina dai ɗan kokonto, amma dai a ban da matsala, insha Allah ba da matsala.
Yawwa, ga key ɗin guest house ɗin. Sai kuma batu na transfer. San ba ma wasa da maganan kuɗi.
Amma fa na ji mamaki, Hani.
Wai dan na amince kake mamaki? To ai normal ne.
Ai na gaya masa dama. Tun da a gama exam ban koma gida ba. Don haka ni ban da wani haufi, ban da wani matsala da ku. Cikin sauƙi komai zai kammala.
Wallahi shi yasa muka yi waya da Momi, na ce mata muna project, ban samu daman komawa gida ba.
Gaskiya Hani kina son chilling. Gaskiya ke yar gari ce. Kina son chilling, Hani.
Ba dole ba. Ai sai da chilling.
To, za a jira.
Ai shi ne ɗin.
Za a jira.
Amma fa kai za ka yi wa Farida magana. Asalin mutuniya.
Karki wani da ai in dai wannan ne, ban da matsala da ita, normal ne. Mugu. Kai. Za. Na rantse da Allah.
Wani abu ya mun haɗa a wajen nan. Kai, inna lillahi.
Ni ma a jikina nake ji za a yi kyau fa.
Ai ni baki ga gaba ɗaya jikina ya sanyi ba ne, saboda ban taɓa tunanin dan samu amincewar ki ba.
Kai.
Ba wallahi ba wasa, ku zauna wasa.
Ka daina mamaki.
Ai in dai Farida ce, to ki kwantar da hankalinki, wannan kamar an yi an gama. Ah, mugu. Wallahi.